الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم آت نفسي تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Amma ba da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau muna 24 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1445, 3 ga watan 4 miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2024. Insha Allahu za mu ci gaba da karatun Alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba a wannan masallaci mai albarka. Alhamdulillahi, mun karanta Suratul Ma'ida har zuwa ƙarshe. Mun karanta suran gwargwadon abin da Allah Ubangiji ya ba mu iko, mun fassara gwargwadon abin da Allah Ubangiji ya ba mu iko. Muna fatan Allah Ubangiji ya karɓa abin da muka yi daidai, abin da muka yi na kuskure Allah Ubangiji ya yafe mana. Allah ya ƙara azurta mu da fahimtar Alƙur'ani da karatun Alƙur'ani da tafakkuri cikin Alƙur'ani. A yau za mu tashi a sabuwar sura, Suratul An'am. Alarma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الأنعام مكية وهي 167 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور.
Zulumati.
الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون.
Wannan sura na Suratul An'am sura ce wanda aka saukar da ita a garin Makka, sai wasu ayoyi guda shida ko ayoyi guda 15 da aka yi saɓani kan cewa waɗannan ayoyin a Madina aka saukar da su. Suratul An'am tana da aya 165 a ƙira'an Warshu ko a ƙira'an Hafs. A ƙira'an Warsh tana ɗauke da ayoyi 167. An saukar da ita a garin Makka kamar yadda Al'imamul Qurtubi ya kawo cikin Aljami'u li Ahkamil Qur'an, ya ce Ibnu Abbas da Qatada gaba ɗayansu sun tafi akan wato suran an saukar da ita ne a Makka, sai ayoyi guda biyu wanda aka saukar da su a Madina. Su ne faɗin Allah Ta'ala wa ma ƙadarullaha haƙƙa ƙadrihi, ko wato wa huwa allazi ansha'a jannatin ma'arushatin wa ghaira ma'arushat. Aka ce an saukar da waɗannan ayoyi guda biyu ne a garin Madina. Da aka ce ita wa ma ƙadarullaha haƙƙa ƙadrihi, al-Imam al-Qurtubi ya ce nazalat fi Malik ibn Saifi wa Ka'ab ibn al-Ashraf al-Yahudiyyain. Sun sauka ne akan Malik ibn Saif da Ka'ab ibn al-Ashraf, wanda muka karanta wasu ayoyi a baya ma wanda suka sauka a kansa. Kuma kamar yadda muka faɗa, adadin ayoyinta 165. Adadin kalmomin da suke cikinta 3,055. Adadin harufan da suke cikinta 122,000, 124,018. Kuma kamar yadda muka faɗa, ta sauka a Makka, ayoyi shida ko ayoyi biyu sun sauka a Madina, kamar yadda Abdullahi ibn Abbas da Katada suka faɗa, sun ce ayoyi guda biyu ne, da ayan wa ma qadarullaha haqqa qadrihi wanda ta sauka akan Malik ibn Saif da Ka'ab ibn al-Ashraf, da kuma ayan wa huwa allazi ansha'a jannatin ma'rushat wanda ta sauka akan Sabit ibn Qais bin Shammas al-Ansari, a koko Ibn Jurayj ya ce ta sauka akan Mu'az ibn Jabal, kamar yadda haka Al-Mawardi ya faɗi. As-Sa'alabi kuma ya ce Suratul An'am sura ce da aka saukar da ita a Makka, sai ayoyi guda shida su ne aka saukar da su a Madina. Wannan ayoyin na farko wa ma qadarullaha haqqa qadrihi zuwa ayoyi uku a gabansa, da qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum da ayoyi uku a gabansa. Kuma gaba ɗaya ayoyin cikinta muhkamai ne. Muhkamai ma'ana su ne hukuncinsu a bayyane yake. Ibnul Arabi ya faɗi akwai bambanci tsakanin Ibnul Arabi da Ibnu Arabi. Ibnul Arabi ɗaya ne daga cikin ayan na mazhaban Imamu Malik. Ibnu Arabi shi kuma Alhatimi shine ɗaya daga cikin ayan na sufaye wanda yake da littafin Alfutuhatul Makkiya. To shi Ibnu Arabi ya faɗi cewa faɗin Allah ta'ala ƙulla ajidu ta sauka ne a Makka ranar Arafa. Kuma duk bayani akan wannan za su zo insha Allahu a nan gaba. A wasu ƙaunin kuma an ce Suratul An'am ta sauka ne jumlatan wahida, a dunkule gaba ɗaya, sai dai ayoyi guda shida su ne ba su sauko a dunkule ba, amma suran gaba ɗayanta, ma'ana aya 165 ko kwa 159 sun sauka ne a dunkule. Ayoyi guda shida ne ba su sauka a dunkule ba, wato sai daga baya aka saukar da su a Madina. Kuma ya tabbata cikin hadisi mala'iku 70,000 su ne suka rako wato aya ɗaya daga cikin suran nan. Wato akwai aya guda ɗaya a cikin wannan suran da mala'iku 70,000 suka yi rakiya wajen saukan wannan aya ɗin, shine wa inda hu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu. Ta sauka dare ɗaya wanda mala'iku suka sauko da tasbihi, suna da jij, wato suna tasbihi ma Allah, suna tahmidi ma Allah. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mai rubutu ya zo, sai aka rubuta wannan aya a cikin daren. Kamar yadda an dangana ma Abu Ja'far an-Nahas ya ce haddasana Muhammad ibn Yahya haddasana Abu Hatim Rawh ibn al-Farh maula al-Hadarima haddasana Ahmad ibn Muhammad Abu Bakar al-Umri haddasana Ibn Abi Fudaik haddasani Umar ibn Talha ibn Alqama bin Waqas, kuma daga Nafi'u baban Sahal, daga Malik, daga Anas ibn Malik ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce nazalat suratul An'am ma'aha mawkibun minal mala'ika sadda ma bainal khafiqaini lahum zuhlun bitasbihi ko lahum zahlun bitasbih. Wannan hadisi da muka karanta wanda daga Anas ibn Malik, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce suratul An'am ta sako tare da dandazan rakiyar mala'iku wanda suka toshe mafitar rana da mafaɗar rana gaba ɗaya. Mala'iku suna cike kawai, sun rufe duniya gabaki ɗaya lokacin da aka saukar da wannan sura. Wal ardu lahum tartajju, ƙasa tana wato ruri, ƙasa tana girgiza saboda yawan mala'iku. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya ƙul, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, tsarki ya tabbata ga Ubangiji na maɗaukaki, tsarki ya tabbata. Annabi ya faɗa sau uku.
Shi kuma Addarimi Abu Muhammad ya faɗi cikin Musnad nasa daga Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Qala, ya ce al-an'am min najaibil Qur'an. Suratul An'am yana cikin wato zaɓaɓɓu, yana daga cikin wato angwaye ko zaɓaɓɓu cikin Alƙur'ani, yana daga cikin surori wato masu daraja a cikin Alƙur'ani. Akwai kuma daga Ka'ab, shi kuma Ka'ab ya ce abin da aka buɗe suran, wato abin da aka buɗe Attaura da shi, an buɗe ne da farkon Suratul An'am. Abinda aka rufe Attaura da shi, an rufe ne da ƙarshen Suratu Hud. Shine Wahabu ibn Munabbih shi ma ya faɗi wato irin wannan maganan daga Almahdawi, ya ce malaman tafsiri sun ce inna Taurata uftutihat bi qawlihi ta'ala, at-taura an buɗe ta da faɗin Allah ta'ala, alhamdulillahi allazi khalaqa as-samawati wal arda, farkon suran Suratul An'am kenan. Wa khutimat bi qawlihi ta'ala, an rufe at-taura, ƙarshen at-taura an cika shi da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillahi allazi lam yattakhiz waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki wa lam yakul lahu waliyyun min az-zilli wa kabbirhu takbira. Sannan ya tabbata a cikin ingantaccen hadisi wanda As-Sa'alabi ya ambaci wannan hadisin daga Jabir, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce wanda ya karanta ayoyi guda uku na farkon Suratul An'am zuwa wa ya'lamu ma taksibun, to Allah Ubangiji zai wakilta mala'iku 40,000 domin su rubuta masa ibada da lada na ibada har zuwa tsayuwan alkiyama. An gane? Wanda ya karanta farkon Suratul An'am, karanta mana ayoyin guda uku mu ji.
الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون.
Waɗannan ayoyi guda uku su ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cikin hadisin Jabir, ya ce Allah Ubangiji ya wato duk wanda ya karanta waɗannan ayoyi na farkon Suratul An'am guda uku, to Allah Ubangiji zai wakilta mala'iku 70,000 ko mala'iku 40,000 suna rubuta masa ladan ibada har zuwa alkiyama ya tsaya. Kuma wato wani mala'ika dai sako daga sama ta bakwai, a hannunsa da akwai marzubatun min hadidin, akwai guduma na ƙarfe. Fa iza arada shaitanu an yuwaswisa lahu aw yuhi fi qalbihi shay'a, idan shaiɗan yana neman ya sa masa waswasi ko ya jefa masa wani abu a cikin zuciyansa na damuwa, darabahu darabatan fayakunu bainahu wa bainahu 70 zira'an, sai mala'ikan ya bigi wannan shaidan ɗin da guduma wanda tsakaninsu sai an samu zira'i 70,000, wato na gap da yake tsakanin wato shaidan da wannan wanda ya karanta waɗannan ayoyi. Fa iza arada shaitan koko na'am, fa iza kana yawmul qiyama, idan ranar alkiyama ya zo, qala Allah ta'ala, Allah ta'ala zai ce masa imshi fi zilli yawma la zilla illa zilli, kai tafiya cikin inuwa na ranar da babu wani inuwa sai dai inuwa na. Wa kul min simari jannati, ka ci daga 'ya'yan itacen aljanna na, wa shrab min ma'il kausar, ka sha daga ruwan alkausara, wagtasil min ma'is salsabil, ka yi wanka daga ruwan salsabil, fa anta abdi wa ana rabbuk, kai bawa na ne, ni Ubangijinka ne. Wannan ruwayan Jabir ibn Abdullahi al-Ansari kenan daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya zo kuma cikin Bukhari daga hadisin Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu, Bukhari ya rawaita.
Ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce iza sarraka an ta'alama jahal al-arab, ko kuwa mawqufi ne akan Abdullahi ibn Abbas din, yake cewa iza sarraka an ta'alama jahal al-arab, idan kana son ka san jahilcin Larabawa, faqra ma baina salasina wa mi'a min suratil an'am, ka karanta tsakanin wato aya ma baina salasina wa mi'a, tsakanin aya 30 zuwa na 100 daga cikin suratul an'am, zuwa qad khasira allazina qatalu auladahum safahan bighairi ilmin, daga qad kafara allazina qad khasara allazina qatalu auladahum safahan bighairi ilmin zuwa faɗin Allah ta'ala wa ma kanu muhtadin. Inji Abdullahi ibn Abbas ya ce a nan zaka san nau'o'in jahilcin Larabawa. To akwai tambihi da shi al-Imam al-Qurtubi yayi a cikin al-Jami dangane da wannan sura, ya ce tambihun qala al-ulama hazihi sura aslun fi mahajjati al-mushrikin wa ghayrihim min al-mubtadi'in wa man kazzaba bil ba'si wan nushur, wa hadha yaqtadi inzaluha jumlatan wahida li'annaha fi ma'ana wahidin min al-hujja. Wa in tasarrafa zalika biwujuhin kasira wa 'alayha bana al-mutakallimun usul ad-din li'anna fiha ayatun bayyinatun taruddu ala al-qadariyyati duna as-sura allati tazkuru wal mazkurat, wa sanazidhu zalika bayanan insha Allah bihaulillahi wa aunihi. Wannan tambihi ne al-Imam al-Qurtubi yayi dangane da wannan sura, yake cewa malamai sun ce wannan sura na suratul an'am asali ne cikin wato mahajjatul mushrikin, jayayya da kawo hujjoji wa mushrikai wa ghairihim da wasunsu minal mubtadi'in, daga masu kirkiran bid'a, wa man kazzaba al-ba'sa, da wanda ya ƙaryata al-ba'sa, tashin alkiyama, wan nushur, da tashin mutane daga cikin kaburburansu. Wannan yana nuna wannan sura ta sauka ne jumlatan wahida, lokaci guda, li'annaha fi ma'anan wahidin min al-hujja, sabila da tana kan ma'ana ƙwaya ɗaya ne na hujjojin da ta bayar, ma'ana tansikin guda ɗaya ne. Wa in tasarrafa zalika bi wujuhin kasira, ko da a ce hakan ya zo ya jujjuya da fiskoki daban-daban. Wa alaiha banal mutakallimuna usul ad-dini, akan wannan ne almutakallimun, malaman tauhidi, wato malaman almutakallimun, malaman da suka yi aiki wajen wato kiyaye aqidan musulmi, akan ta ne suka gina wato usuluddin, sabila da a cikinta da akwai ayoyi bayyanannu wanda suke raddi wa qadariyya, ba ma a iya wannan suran ba, wanda ya ce za mu ƙara wani bayani insha Allahu bi haulillahi wa aunihi, da ƙarfin Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala da kuma taimakonsa. Na'am. Alhamdulillahi allazi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala az-zulumati wan nur thumma allazina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Wannan aya ta fara da gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala ta fiskan wato yaba ma Allah, domin mun yi bayani a wasu karatuttukanmu na baya da akwai bambanci tsakanin alhamdu da ashukur. Idan an ce alhamdu shine godiya ma Allah da yi masa yabo, saboda ya cancanta a gode masa, sabila da shi ahalan ne li jami'is sana'i wal mahamid, wato shi ya cancanci kowane irin godiya. Don haka alhamdu godiya ne ma Allah da sifan da ya game komai da komai. Shi kuma ashukuru godiya ne ma Allah akan wata ni'iman da Allah ya kare ka da shi, akan wani ni'iman da Allah Ubangiji ya baka a zahiri, wanda Allah Ubangiji yake cewa la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. To alhamdulillahi allazi khalaqa as-samawati wal ard, godiya ya tabbata ma Allah. Wasu sai suka ce Allah yana nufin ku gode ma Allah, ihmadullah, ku gode ma Allah allazi khalaqa as-samawati wal arda, wanda shi ya halicci sammai kuma ya halicci ƙasa, wa ja'ala az-zulumati wan nur, kuma Allah Ubangiji ya saka az-zulumat, duhu, dangogin duhu daban-daban, Wan nur, da kuma haske. Summa allazina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Sai kuma gashi kafirai suna haɗa Ubangiji mahaliccinsu da koma bayansa, suna yi masa shirka. A nan Allah Ubangiji yana tabbatar da godiya ma kansa, saboda Allah Ubangiji da kansa ya gode ma kansa a cikin muhkamul ayat, ya yi tasbihi ma kansa a cikin ayoyi wato muhkamai wanda yake bayyana girman Allah Ubangiji. Wa qul alhamdulillahi allazi lam yattakhiz waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki, alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja, alhamdulillahi fatiris samawati. Duka suna nan ayoyin da Allah Ubangiji yake yaba ma kansa, kuma yana kiran halittu zuwa ga su dawo zuwa ga yabansa. Saboda haka gaba ɗaya ibada an dunkula shi ne cikin yabon Allah da kuma girmama Allah da kuma yin sana'i ma Allah. Saboda haka shi wannan godiyan Allah shine farko kuma shine ƙarshe, sabila da duk wanda ya tashi a farkon rawun, to idan ya gama zagawa zai dawo gurin da ya tashi ne. Idan mutum ya yi baƙa'i ko mutum ya yi fana'i, ƙarshe zai dawo farko ne. Menene al-nihayatu hiya ruju'u ila al-bidaya. Ƙarshe shine mutum ya sake dawowa farko. To ita alhamdu ita ce farkon tafiya, sannan kuma alhamdu ita ce ƙarshen da ake dawowa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce walhamdulillahi tamla'ul mizana. Faɗin alhamdulillahi kaɗai yakan cika mizanin mutum. A wani hadisin manzon Allah ya ce kalimatani kafifatani alal lisani saqilatani fil mizani subhanallahi wa bihamdihi. To wannan godiyan Allah shine iyaka, shine komai. Abinda Allah yake so shine ka gode masa a kowane hali da ka tsinci kanka a ciki, ka gode masa sabila da ni'imomin da ya maka zahiratan wa batina, wanda kana ganin wasu, wasu kuma baka gani. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Wanda kake ganin su da ido ba su kai ɗaya cikin kashin dubun abin da Allah Ubangiji ya ɓoye wanda yake karanka da shi na ni'imomi ba. Saboda haka wannan sura ta buɗu da gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillahi allazi khalaqa as-samawati wal arda. Godiya ya tabbata ga Allah duk shine wanda ya halicci sammai wal arda da ƙasa da kasai gabaki ɗayansu. Waja'ala zulumati, Allah ya saka haske, wan nur, ya saka shiriya. Nan malamai suka ce me yasa Allah Ubangiji idan zai yi magana akan haske sai ya kawo shi da sigan mufradi, amma in zai yi magana akan duhu sai ya kawo duhu da sigan jam'i? Zulumat jam'i ne na az-zulmu, duhu, duhu ƙwaya ɗaya, jam'insa shine zulumat. Al-anwar shine jam'i na nur. Amma Allah Ubangiji sai ya ce wa ja'ala zulumati wan nur, bai ce wa ja'ala zulumati wal anwar ba. Malamai sai suka ce sabila da ita az-zulumat ba ta wato ta'adiya, amma shi an-nur yana yin ta'adiya, yana fita. Idan muka lura, hasken da muke hangowa a can wajen, daga nan wajen muna ganinsa, amma duhu kuma baya. In aka kunna haske a nan sai kaga har baranda ya haskaka, amma duhu in waje yana da duhu baya fita. Ma'ana wasu sai suka ce duhu ɗin ne Allah Ubangiji ya saka shi wato hanyoyin ɓata ne, su ne duhu ɗin. Idan ka ji Allah Ubangiji ya ce maka duhu, to yana nufin hanyoyin ɓata ne. To hanyoyin ɓata suna da yawa. Wasu na bautan rana, wasu na bautan wata, wasu na bautan taurari, wasu na bautan aljanu, wasu na bautan mala'iku, wasu na bautan shaidanu, wasu na bautan saniya. To wannan dukan su gaba ɗaya zulumat ne. Sai Allah Ubangiji ya kawo su a jami'i. Wa ja'ala zulumati wan nur, ya saka zulumat hanyoyin ɓata, wan nur da kuma hanya na shiriya. Hanyar shiriya shi ƙwaya ɗaya ne, shi yasa aka kawo shi a sigan mufradi, wa ja'ala zulumat wan nur, sabila da gaba ɗaya shiriya hanya ne ƙwaya ɗaya da ake dawowa a isa zuwa ga manufa guda ɗaya. Amma ɓata za ka iya ganin ta tayi reshe, wancan tayi can hanyar, wancan tayi can hanyar, wancan tayi can hanyar, gaba ɗayansu kuma ɓata ne. An gane ko? Shi yasa da ka ga a can Suratul Baqara Allah ya ce Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ila an-nur wallazina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum minan nuri ila az-zulumat.
Kaga Allah sai ya bayyana Allah shine waliyun muminai, majibancin muminai. Yukhrijuhum, yana fitar da su, minaz zulumat, daga duhu. Duhun mene? Duhun bata da halaka. Ilan nur, zuwa haske. Hasken me? Hasken shirya. Kaga anan ma duhu sai ya zo da sigan jam'i, shi kuma haske na shirya sai ya zo da siga ƙwaya ɗaya, sabila da hasken shirya shi ɗaya ne tarwal. Kamar yadda manzon Allah ya ce: taraktukum alal mahajjatil bayda lailiha kanahariha wa naharuha kalailiha la yazigu anha illa halik. Na bar ku akan mahajjatal bayda, hanya fara tas wanda babu wani duhu ko ƙura a cikin wannan hanya. Lailuha kanahariha, daranta kamananta ne, wa naharuha kalailiha, haka rana ma kaman dare, la yazigu anha illa halik, babu wanda zai kauce gabarin wannan hanya da na barku akai sai wanda ya halaka, sai wanda ya tabi. Don haka a duk lokacin da Allah zai yi magana akan bata, sai kaga Allah ya saka shi yana da yawa, wato hanyoyinsa suna da yawa. Amma in Allah zai yi magana akan shiriya, sai kaga shiriya shi hanya ne sambal ƙwaya ɗaya. Duka annabawa akan shiriya ɗaya suke yin kira, duka annabawa akan tafarki ɗaya suke kira. Qul hazihi sabiliya ad'u ila Allahi ala basiratin, tafarkin ƙwaya ɗaya ne. To alhamdulillahi allazi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala az-zulumat, ya saka wato duhu, wan nur, ya saka haske. Sai wasu malamai suka ce, galibin malaman tafsir suka ce az-zulumat wan nur ana nufin shiriya ne da bata. Wasu kuma suka ce az-zulumati wan nur ana nufin dare da rana. An gane ko? Kamar yadda za mu ji wato ayoyin da za mu karanta su a gaba insha Allah. Summa allazina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Sannan sai ga kafirai kuma suna haɗa Allah Ubangiji da koma bayansa, suna yi ma Allah shirka. Ya'dilun shine daidaitawa, suna daidaita Allah da wanda ba Allah ba. To kaga wanda ake kiransu koma bayan Allah da ake daidaita su da Allah shine laifi mafi girma da Allah Ubangiji ya turo annabawa domin su yaƙi wannan laifin, shine ashirku billah, al-ishraku billah, yin shirka ma Allah, hada Allah da wani cikin ibada, hada Allah da wani cikin soyayya, hada Allah da wani cikin da'a, hada Allah da wani cikin duk wani abin da za ka yi shirka ma Allah a ciki. Shi yasa malamai suka ce dangogin shirka kashi uku ne. In aka ɗauke shi da sufa mai faɗi, dangogin shirka kashi uku ne. Akwai ashirkul akbar, akwai ashirkul asgar in an ɗauke shi da sifan da wato malaman shari'a suke bayani. Amma idan an ɗauke shi da sifan da malaman tasawuf suke bayani, akwai ashirkul jali, akwai ashirkul khafi, akwai ashirkul akhfa. Ashirkul jali, shirka mabayyani, shine ka haɗa Allah da wanda ba Allah ba. Ashirkul khafi shine ka yi ibada kuma kana neman ibadan ka burge wani da wannan ibadan wanda ba Allah ba. Shi kuma ashirkul akhfa shine a zuciyanka kana tuna wani wanda ba Allah ba, shi ma shirka ne. Wannan shine shirka mafi wato ɓoyayyen shirka wanda Ibnu Ata'illahi Sakandari yake cewa kamar yadda Allah Ubangiji baya karɓan aikin da aka masa tarayya da wani, to haka Allah Ubangiji baya fuskantar zuciyar da take tarayya ma Allah da wani. An gane ko? Yaya zuciya za ta yi tarayya ma wani da Allah? Ya zamanto a zuciyanka kana tunawa da Allah, sannan kana tunowa da wani a zuciya. Misali, kaman Annabi Yusuf alaihi salam a halin da yake cikin fursuna, lokacin da ya fassara mafarki ga wasu samaruka guda biyu, kuma fassarar mafarkin ya tabbata yadda ya faɗa ɗin, lokacin da za su fita sai yake faɗa ma wanda shi ba za a kashe shi ba, ya fassara masa mafarki akan lallai kai ɗin nan hukuncin ka ba kisa ba ne, za ka koma ka ci gaba da aiki a gurin mai gidanka. Sai yake faɗa masa cewa idan ka je gurin mai gidanka ka ambace ni cewa ya tuna da ni a binciki abin da ya faru na ƙadiyyan makircin matan Misra akan Yuzarsif. To wannan cewa da ya yi a tuna shi a gurin sarkin, dalilin haka kuma sai Allah ya mantar da wancan. Sai da ya shekara 10 ya mance da wannan taɗin da suka yi, ya mance da wannan magana da suka yi gaba ɗaya, sai da ya shekara 10. Sai daga baya Allah ya tunatar da shi.
Kuma an ce ba dan Annabi Yusuf ya ce a ambace shi a gurin sarki ba, da ya haƙura bai yi wannan maganan ba, da Allah Ubangiji ba zai bar shi ya shekara ɗaya a cikin wannan fursuna ba. Domin Allah ya masa ni'imomi da yawa. An hurga shi a cikin gaya batil jubbi, Allah Ubangiji ya tsamo shi, Allah ya tseratar da shi. An sayar da shi a kasuwan bayi, Allah Ubangiji ya kai shi gida na daraja da girma, ya taso a gidan sarauta. Matar sarki ita ce ta raine shi. Sarki da kansa ya ce wannan asa an yanfa'ana aw nattakhizahu walada, zai mana amfani ko mu riƙe shi ma ya zama mana ɗa. To amma menene abin da muke so mu bayyana a nan shine tuna cewa da yayi a tuna da shi a gurin sarki. Haka shi ma annabin Allah Yaqub alaihi salam, malamai suna faɗi sosai suna cewa ai duk wanda ya ta'allakantar da zuciyansa da wani halitta, to sai Allah ya jarrabe shi da wannan halitta, domin har annabawa Allah ya jarrabe su da abin da suke so. Annabi Nuhu da yake son ɗansa Kan'ana, sai Allah ƙarara yana ce masa innahu laysa min ahlik, baya cikin iyalanka. Domin Nuhu ya kira ɗan nasa saboda soyayya. Wa nada Nuhu ibnahu wa kana fil ma'zili ya bunayyar kab ma'ana wala takun ma'al kafirin. Qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma. Qala la asima al-yawma min amri llahi illa man rahim. Wa hala bainahuma al-mawju wa kana min al-mughraqin. Wa qila ya ardu bla'i ma'aki wa ya sama uqla'i. Allah Ubangiji ya raba tsakanin su, ƙarshe ce innahu laysa min ahli. Annabi Nuhu. Annabi Ibrahim yana son ɗansa Annabi Isma'il, saboda bai haifi 'ya'yaye ba, bai haifi 'ya'yaye ba, to sai ya kwallafa Isma'il a ransa. Sai Allah Ubangiji ya turo masa jarrabawa akan Ismail, ya ce ka yanka ɗanka. Ya zo kuma ya faɗa ma ɗansa, ya ce gashi na yi mafarki, Allah Ubangiji ya ce na yanka ka. Ya ce ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min sabirin, ka aikata abin da aka maka umarni. Shi ma Annabi Yusuf alaihi salam, da zuciyan baban shi Annabi Yaqub ya ta'allaka da shi, sai Allah ya raba tsakanin Yusuf da Yaqub. Yusuf ya tafi can wani waje, ya bar Yaqub yana kuka, yana cewa asafa ala Yusufa wa biyaddat ainahu min alhuzni wa huwa kazim. Kullum yana kuka, yana ce qul inna ma ashku basi wa huzni ila Allah wa a'lamu min Allah ma la ta'lamun. To a nan me za mu ɗauka? Ka cire kowa a ranka, ka bar zuciyanka babu kowa. Yau mahaifiyan Annabi Musa da Allah ya ce ta jefa shi a cikin kogi, ai jarrabawa Allah ya mata. Da ta sadaukar ta jefa, ta bar zuciyanta dai yana kunkunan wa asbaha fu'adu ummi Musa farigan in kadat la tubdi bihi laula an rabatna ala qalbiha. Zuciyanta ya kai ya kawo, amma Allah Ubangiji ya ce ki jefa shi a cikin ruwa, inna radduhu ilayki, za mu mayar miki da shi. Kuma ta aminta da Allah, ta jefa shi a cikin ruwa. To duk abin da ka ajiye shi saboda Allah, ka rabu da wannan abin saboda Allah, ka haƙura da wannan abin, ka wadata da Allah, to Allah sai ya juyo da wannan abin, shi kuma yana neman ka a maimakon kai kana bin abin kana neman sa. Ina fatan muna ganewa. Ma'ana idan ka haƙura ka bi Allah, Allah sai ya ce to ni ma na bi ka. Idan ka haƙura ka ce Allah kai ne mai yi, Allah sai ya ce to kai ma ɗin in kai zai yi. An gane ko? Amma duk lokacin da ka bi halittu, kana ganin dama yana gurin halittu da iko da iyawa da sauransu, sai Allah ya jarabe ka. Duk wanda ka kama shi sai ya zille, duk wanda ka kama shi sai ka ga babu dabara, duk wanda ka kama shi sai ka ga ba abun kamawa ba ne, sai ka wahala ka wahala. To idan Allah ya nufe ka da rabo daga ƙarshe, sai ka dawo ka yi baƙa'i, sai ka gane ashe wannan halittun duk tarkace ne, Allah zan kama. Kana kama Allah kuma Allah sai ya juyo da halittun su kama bin ka su kuma. Sayyida Zulaikha, son Annabi Yusuf da take yi so ne wanda a tarihi wani abu ne wato ujuba, wanda idan aka ce ba a taba jin irinsa ba, ba abun mamaki ba ne. Alaƙila sai dai a tarihin irin su Majnunu Laila. Soyayyen da take yi ma Yusuf, ƙamshin Annabi Yusuf idan ta ji daga nesa, yana iskan da ya bi ta kan Yusuf yana raya zuciyanta. Farko da ta neme shi, ta yi felin, ba ta samu abin da take so ba. Ta zo ta ce a saka shi a fursuna, aka saka shi a fursuna, aka zo aka fito da shi daga fursuna. Ta zo Aka tsayar da ita, ta ce ita kafin ma ya shiga fursuna sai da ta jaddada, ta ce lallai Yusuf ya ne, na nemi Yusuf akan kansa kuma ya kame, amma idan bai aikata, wala in lam yaf'al ma amurhu ko la yusjananna wala yakunan min as-sagirin. Sai ya ce rabbi sijnu ahabu ilayya mimma yad'unani ilayhi.
يدعونني
Ya Allah, na fi son na zauna a fursuna. To Annabi Yusuf din ya shiga fursuna, ya fito, ta tsufa, ta kwanjame, ta rame, ta makance, duka akan son Yusuf. Aka ce ranar da wato ita Zulaikha, sai wani lokaci ana fadan sarki kawai sai Yusuf ya tuna da ita, ya ce ina labarinta? Aka ce ai kullum cikin neman ka take, tana kuka, ta tsufa, ba ta gani, riƙe ta ake yi da ɗan jagora. Sai ya tuna, sai ya ce a kawo ta. Aka kawo ta, ya kalle ta, ya ce haka kika dawo? Lokacin shi ya zamanto ministan ƙasar Misra, minista na abin da ya shafi harkar noma, shine waziru Misra a wannan lokacin. Ya ganta, ya gam abin mamaki, tausayi ya kama shi, ya sunkuya. Sai kawai ga wahayi daga Allah, Allah ya ce ka aure ta, tsohuwan da ta haife shi, ka aure ta. Sai ya faɗa a fadan ya ce Allah ya mun umarni ya ce na aure ta. Sai aka kama dariya, ya za a yi ka auri wannan tsohuwa wanda ba za ta iya mikewa ba sai dai ka kama hannunta? Take sai Allah ya mishi wahayin cewa ya nuna aikin nasu irin na mu'jiza, ya ciro mayafinsa ya shimfiɗa, ya yi addu'o'i. Shikenan sai kawai ana yaya mayafin sai aka ga Zulaika ta dawo budurwa 'yar shekara 18. Zulaika sai ta buɗe ido, sai ta ganta, ta ga ta dawo sabuwa, ta ga suranta ya canja, ta ce ni ne wannan? Aka kawo mata madubi ta kalla, sai ta faɗi ta suma. Aka yayyafa mata ruwa ta farfado. Sai ya mata albishir ya ce ai Allah ya ce na aure ki. Shikenan aka ɗaura aure. To wannan sujudan da ta yi da tunawa da Allah da ta yi, kafin ta taso har ta mance da wani Yusuf a duniya, jamalan Allah ya rufe zuciyarta. Ta ce tana so ta kaɗe ta da ubangijinta, ta shiga ɗaki a lokacin tana ibada, tana ibada. Yusuf ya je ya dawo, ya je ya dawo. Ta ce sai da ta kwana sama da 40 ba ta gan shi ba, sabila da ta yi istigraki cikin shuhudin Ubangiji. To idan ka narke cikin Allah, duk abin da ba Allah ba mancewa da shi ya kai. Shi yasa idan ka ga kana fuskantar ƙalubale cikin mu'amalanka da mutane, to kila akwai abin da Allah Ubangiji yake so ya maka ne na wani kyauta daga ƙarshe. Sabida ƙa'ida ne, kafin Allah ya maka kyauta sai ya nuna maka haƙiƙanin mutane, ka gane su, domin kar bayan kyautan ya zo ya zamanto ka sha wahala da mutane kana tunanin haka mutane suke. A Allah sai ya nuna maka haƙiƙanin mutane, ka gane mutane. Inna ma ajral aza ala aidihim kai la taskuna ilaihim. Allah ya kawo cututtuka da cuta a gurin mutane da kuma wahala, da duk wanda ka aminta da shi da duk wanda ka gaskata shi ka ga abubuwa maras daɗi. Allah ya yi haka ne domin ka gane mutane ba su ba ne abun dogara, Allah shine abun dogara. Wa anna ila rabbikal muntaha. Shine abin da al-Imam Shafi'i yake cewa cikin wani maganansa: kullama ta'allaqta bi shakhsin ja'alaka Allahu tatazawwaqu murra ta'alluq lita'lama anna Allah yagaru ala qalbin yata'allaqu bi ghairihi fayaruddaka ilayhi. In ji al-Imam Shafi'i, hikima ne ala qimmatir rawa. Kullama ta'allaqta bi shakhsin, duk lokacin da karate da wani mutum, ja'alaka Allahu tatazawwaqu murra ta'alluqi, sai Allah ya barka ka yi ta jin ɗaci na alaƙan, kana ganin wato wulaƙanci daga gun wanda karate da shi ɗin. Allah ya maka haka ne lita'lama anna Allah ya garu ala qalbin ya ta'allaqu bi ghairihi, dan ka san Allah yana kishi ya ga zuciya ya rataye da wanda ba shi ba, fa yaruddaka ilaihi. Daga ƙarshe in ka gane haƙiƙanin mutane ba abun dogara ba ne, sai Allah ya dawo da kai zuwa gare shi. Saboda haka yardan Allah shine a gaba da komai da komai. Summa allazina kafaru bi rabbihim ya'dilun, sai kuma ga wanda suka kafirce da Allah, suna hada Allah da wanda ba Allah ba, suna yin shirka ma Allah. Na'am.
هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون.
Huwa allazi khalaqakum min tinin summa qada ajala wa ajalun musamman indahu summa antum tamtarun. Allah ya ce huwa allazi khalaqakum min tin, shine ya halicce ku daga tabo. Akwai ayan da za mu je Allah ya bambance mana mataki mataki, tun daga min hama'in masnun zuwa min salsalin kalfakhar, har zuwa lokacin da an sha'anahu khalqan akhar. Allah ya ƙure matakan, wanda mataki ne guda bakwai, yanda Allah Ubangiji ya halicci ɗan adam daga maniyi, ya mai da ɗan adam. Ai yana nan cikin hadisin Abdullahi ibn Mas'ud ko yujma'u khalqu ibni adama ko fi batni ummihi 40 yawman nutfatan, thumma yakunu alaqatan mislu zalik, thumma yakunu mudghatan mislu zalik ko thumma yunfaku fihi ruhu wa yu'maru bi katbi rizqihi wa ajalihi wa shaqiyyun am sa'idun. فوالذي نفسي بيده إن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها، وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع. Har zuwa ƙarshen wannan hadisin, yanda ake haɗa halittar ɗan adam a cikin mahaifiyansa. Huwa allazi khalaqakum min tin, shi ya halicce ku daga tabo. Malamai sai suka ce to min tinin a nan, wasu daga cikin almufassirin suka ce an mayar da Allah yana nufin shi ya halicci Adamu da tabo, amma mu kuma sai aka halicce mu daga maniyi. An gane ko? Sabila da Adamu shine abul bashar, shine uban mutane gabaki ɗaya. Dan haka an yi taksisin, wato an yi, wato an ambaci tin, halittan tabo din. Adam shine aka halicce shi da tabo din sabila da shine asali. Mu kuma furo gaba ɗaya za mu koma zuwa ga asalinmu, ma'ana annabi Adam. Tunda annabi Adam da tabo aka yi shi, to dole zai zamo mu ma daga abin da aka yi shi daga shi aka yi mu. Huwallazi khalaqakum min tinin, shine ya halicce ku daga mene? Tabo. A wani ayin ya ce tinin lazib, tabo wanda yake an kwaba shi mai ruwa ruwa, mai ruwa ruwa. Na'am. An ce Allah Ubangiji ya halicci annabi Adam da ƙasa mabambanta. Aka ɗibo wata ƙasa, aka sake ɗibo wata, aka sake ɗibo wata, aka sake ɗibo wata, sai aka haɗa. Da aka haɗa sai aka gina shi, sai da ya zamanto salsalin kalfakhar, sai da ya zamanto kaman tukunya kasko wanda in ka buga shi zaka ji yana ƙara. Ya zauna tsawon shekaru a wannan surar. Hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura. Ya zauna tsawon lokaci. Shine wasu daga cikin malamai na tarihi, kaman abin da ya shafi Isra'iliyat haka, suka ce shaidan da ya dawo ya zo yana ibadan Allah a duniya, da ya tafi sama sai ya ga mutum mutumi na Adam. Dan sai da aka halicci mutum mutumin ya daɗe a ajiye, shine wannan hinu min ad-dahab din, lam yakun shay'an mazkura. Sai da ya daɗe a haka, shaidan da ya zo ya ga suran sai yana tunanin me Allah yake nufi da wannan suran, waye wannan kuma? Aka ce sai ya ɓula tsakiyan Adam, aka ce shine wannan alaman cibi din. Sai ya ɓula tsakiyan, sai ya shiga, sai ya yawo a dukkanin alamin da yake jikin mutum, a kwakwalwansa da gaɓoɓinsa da sharayin ɗinsa, hanyoyin jini da jijiya da ɓargo, ya shiga ko'ina ya leka asirin da yake jikin mutum. Aka ce sai aka mantar da shi bai shiga cikin zuciya ba. An gane ko? Shi yasa da mu ji wani hadisi manzon Allah yana ce inna shaytana la yajri fi ibni adama majrad dami. Shaydan yana gudu, yana gudana a jikin dan adam gurin da jini yake gudana, ma'ana yakan yi yawo a jikin dan adam, amma zuciya ne bai leka ya ga abin da ke cikin zuciya ba. Shi yasa aka ce har gobe Allah Ubangiji yake ce ya'lamu ka'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Shi ya san abin da kuka ɓoye, shi ya san abin da kuka bayyana. Ma'ana abin da zuciya ya ɓoye, ko shedan bai san abin da zuciya ya ɓoye ba, sai dai ya zo ya sa wasu wasi, ya sa kokonto, ya sa shakka, amma abin da hakikanin zuciyar take ɗauke da shi shedan bai sani ba. Na'am. To Allah Ubangiji ya halicci annabi Adamu da tabo, sai gaba ɗaya 'ya'yan annabi Adamu suka zamanto sun bi asalinsu. Huwa allazi khalaqakum min tinin summa qada ajala, sai ya hukunta lokacin mutuwa. Tun ran da aka halicce ka aka rubuta ran da zaka mutu.
Aka rubuta abin da za ka samu, shine wancan fa yu'maru bi katbi rizqihi wa ajalihi, a rubuta arzikinsa da ajalinsa. Wa shaqiyyin am sa'idin, dan aljanna ne ko dan wuta ne. To tun a ranar da Allah Ubangiji ya saka mutum, to Allah Ubangiji ya rubuta ranar da zai mutu, shine summa qada ajala wa ajalun musamman. Sannan kuma Allah ya sake ajiye wani lokaci wanda aka ambata shi, shine ranar alkiyama, ranar da za a koma zuwa ga Allah. Summa antum tamtarun, amma gashi ko kuma kuna kokonto akan alkiyama, kuna ce a iza mitna wa kunna turaban wa izaman a inna lamab'usuna aw aba'una al-awwalin, ko aw aba'una al-awwalun, qul innal awwalina wal akhirina lamajmu'una ila miqati yawmin ma'lum. Ce yanzu idan muka mutu muka zamanto da diddigaggun kashi muka bi ƙasa, yanzu za a zo a tashe mu, yanzu har iyayenmu na farko duka da a tashe su. Allah ce kul innal awwalina wal akhirin lamajmu'un, wallahi mutanen farko da na ƙarshe duka za a tada su. Wanda ya halice ka bayan baka nan, shi ya fi iko ya samar da kai lokacin da ka mutu, shi yake da iko. Inda mani abu ne wanda bai da rai, bai da rai. Yukhrijul hayya min al mayyit wa yukhrijul mayyita min al hayy. Mani ba abu ne mai rai ba, amma da mani Allah Ubangiji ya halicci mutum. Na koyi yana motsi ne? Koyi baya motsi. Da koyi Allah ya fitar da kaza, a cikin koyi kaza take fitowa. Wanda yanzu idan da za a aje koyi shi kaɗansa, yanzu ma an samo yadda ake kera a yi koyin, bayan an yi koyin kuma a fafa koyin, kawai a ƙirƙiri koyin, ba wai kaza ba ne ta yi koyin, a ƙirƙiri koyin kuma a fafa koyin. Kaga kowa ya san koyi mayyit ne, mucaccen abu ne. Yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayy. Yana fitar da rayayye daga macecce, yana fitar da macecce daga rayayye, kamar yadda Allah yake fitar da kaza daga koyi kuma yake fitar da koyi daga kaza. Amma gashi kuma mutane suna yin kokonto. Wallazi khalaqakum min dinin summa qada ajala wa ajalun musamman indahu summa antum tamtarun. Allah shi ya halicce ku daga tabo, sannan ya hukunta lokaci, ya hukunta ajali na mutuwa da kuma lokaci na alkiyama, wanda ya ambaci wannan sunan ya san wannan lokacin a gurinsa. Amma sai gashi ku kuma kuna yin wato kokwanto dangane da ayoyin Allah. Da mu tsaya a nan, abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Mun yi bako aka ce ko? Daga Abuja, wa sunan shi? Malam Mubarak Haruna, bako daga Abuja. Malam Mubarak Haruna ya zo musamman domin mu yi karatu da shi. Allah Ubangiji ya masa albarka, Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah Ubangiji ya ƙara ilimi mai albarka, Allah ya saka da alkhairi.
Saboda tsaban shauƙi da bege, ya ce tun ma kafin ya yi aure Allah ya yi masa wato gamdakatar ya haifi ɗa namiji, to sunan wato ɗan Imam Junaidu.
To Allah Ubangiji ya bashi mai albarka, Allah ya bashi mai albarka, Allah ya bashi mai albarka, Allah ya rufa asiri, Allah ya saka da alkhairi. Barakallahu fikum wa fataha Allahu lakum futuhal arifin.
Amin.
Ɗan kasuwa ne a can yana harkan wayoyi, amma ya kashe kasuwancin, ya ce lalle ya zo ya
Raya kasuwancin yayi wa kashewa yayi. Allah ya saka alkhairi. Masha Allah, a karanta tambaya.
Na'am. Da tambaya na farko ya ce assalamu alaikum. Da fatan malam ya sha ruwa lafiya.
Wa alaikum Alhamdulillah.
Ya ce tambaya ta shine, ni ne na shuka amfanin gona, sai dabbobi suka shiga suka min barna. Na kai ƙara wajen mai anguwa amma ba ɗauki kowane mataki ba. Sai raina ya ɓaci, na ɗauki abokaina muka bi wannan dabbobin, muka kama guda biyu a ciki, muka yanka muka ci. Sai daga baya kuma nadama ya zo min, shine nake tambayan malam yaya zan yi, gashi kuma ban san masu wannan dabbobin ba.
To, da farko an maka barna, kai ma kayi barna. To ina marabanka da dabbobin kenan? Dabba ya maka barna kuma kai ma ka mishi barna, ko? Kaman kai ne kare ya cije ka, kai ma ka kama karen ka cije shi, da kai da shi waye kare kenan? Saboda haka kaga wannan babban laifi ne. Ba a ɗaukan doka ko hukunci a hannu. Ɗaukan doka da hukunci a hannu shi yake kawo fauda, shi yake kawo lalacewan al'amari. Akwai shugabanni, shi mai anguwan da ka kai karansan shi ma akwai na gaba da shi, akwai hakimi.
Shi ma hakimi akwai na gaba da shi, sai ka yi ƙoƙarin bin kadinka. Amma Allah bai yarda ka ɗauki doka a hannu ba. Kuma kai yanzu abin da aka ci maka na gonan ya kai kuɗin shanu biyu? Ko shanu nawa ya yanka?
Eh, dabba bai faɗi shanu ko Dabba ne kawai sai guda biyu.
Dabba ya yanka. Kaga wannan ba daidai bane, wannan ba daidai bane. Muna kira zuwa ga 'yan uwa su kula dangane da abin da ya shafi haƙƙi na mutane da kuma haƙƙi na zamantakewa. Idan an cuce ka ma, in ka yi haƙuri ma akan wani cutan, sai ya zama maka dalilin arziki. Wai kun taɓa ganin mutumin da ya tsiyace sabila da yawan cutansa da ake yi? Ba a tsiyacewa saboda cuta. Duk wanda ya cuce ka, kansa ya cuta. Saboda haka wannan abu dai da kai barna ne na farko. Na biyu kuma, tun da ka ce ka yi nadama, ma'ana tun kafin a faɗa maka barna ne ka gane barna ne, to wannan ma babban alkhairi ne tun da ka yi nadama. Na uku kuma, ka yi ƙoƙari ka yi cikiya wanda suke da wannan haƙƙin, ka isar musu da cewa kana neman afuwansu a kai. An gane ko? Tunda in kuma ka ce baka san na suwaye bane, ai lokacin da aka maka barnan ka faɗawa mai anguwa ko? To ka samu mai anguwa ka sake faɗa masa ga abin da kai nan kaza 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 kaza, ka nemi afuwan Allah da yafiyan Allah da kuma yafiyan mazuwa wannan abin. Allah Ubangiji mai yafewa ne, Allah ya yafe mana gabaki ɗayan mu.
Na'am.
Na'am.
Wannan kuma yana tambayar haramci ko halaccin sana'ar tura fim da waƙa.
Sana'an tura fim da waƙa?
Na'am.
To, aslan ai wannan ba ma sana'a bane, ba sana'a bane. Sana'an tura fim da waƙa wannan ba sana'a bane. Kai dai kawai wani abu ne mutum yake yin sa na, kun san me ake nufi da sana'a? Sana'a shine kaman ka sassaƙa allo, ko kuma ka kawo taɓo ka haɗa tukunya, ko kuma ka gina gida. Wannan duka sana'a ne. Shine wani abun da ka sana'anta shi. Shi kuma kasuwanci shine saye da sayarwa, kasuwanci kenan. Amma shi wannan ai ba sana'a ba ne wannan. Sai dai kuma darura na rayuwa da yake mayar da mutane zuwa ga wato biya wa mutane buƙatun abubuwansu na yau da gobe, shi ma wani ɓangare ne da mutum zai dogara da shi. To sai mutum ya duba ya tantance mai kyau daga mummuna. An gane ko? Ya tantance mai kyau daga mummuna. Duk dai abin da mutum ya yi za a tambaye shi, kowane iri ne. Saboda haka duk abin da ka san da ka yi, to ka zauna da shiri da ka kwana da sanin cewa za a miko maka ranar kiyama a ce ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, da a ce ga littafin ka karanta. Saboda haka in abin da ka tura mai kyau ne, za a tambaye ka kaya da alkhairi. In abin da ka tura mummuna ne, sharri, za a tambaye ka kaya da sharri. Saboda haka wannan hisabi yana tsakanin kanka da kanka. Wallahu ta'ala a'lam.
Na'am. Wannan ya ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya.
Wa alaikum assalam.
Ya ce mutum ne yana sana'ar POS, sai aka ba shi ajiyan kuɗi, sai ya sa a cikin harkar nasa na POS ba tare da ya gaya kuɗin ba, yana juyawa. Shin hakan ya halatta?
To ai shi kansa sana'an POS din ma an yi magana a kai, ba ma cuɗanya wani kuɗi a ciki ba.
Na'am.
Duka dai maganganun da aka yi akai magana ne da bai shirya kawai ad-daruratu tubihul mahzurat ba. Shine abu ne na laluran yau da gobe wanda kawai ya zamanto lalura ne dai sa a shiga ciki. Fa man durra ghayra bagin wala adin fala isma alaihi. Shi kuma ɗaukan kuɗin wani ka dilmiya cikin kasuwanka yana buƙatuwa ga sai ka yi nemi izininsa, saboda idan ka dilmiya kuɗin ya lalace fa, sai ka nemi izininsa. Shine abin da zai fi albarka, shine abin da zai fi kiyaye fitina, shine abin da Allah Ubangiji yake kiran wala talbisul haqqa bil batil, ko kuma wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil wa tudlu biha ila al hukami lita'kulu fariqan min amwalin nasi bil ismi wa antum ta'lamun. Saboda haka idan ka cuɗanya kuɗinsa da kuɗinka bai maka izini ba, in ka ci riba naka ne kai ɗaya kenan ko naka ne kai da shi. Saboda haka idan da ka cuɗanya kuɗin wani da kuɗinka, ya kamata ku yi magana da shi, ku nemi izini da shi, kuma a guje ma hanyar da abin zai bayi zuwa ga riba, ma'ana zai bayi zuwa ga ya zamo maka bashin da kuɗin ruwa zai na hawa kai. Wallahu a'lam.
Wannan ya ce assalamu alaikum, da fatan malam ya sha ruwa lafiya.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Tambaya ta ita ce, mutum ne suka samu saɓani da matarsa, ya rubuta mata saki amma bai bata ba, sai suka sasanta daga baya, ita kuma tana bincike sai ta ga wannan takardar. Malam, yaya hukuncin wannan sakin? Allah ya ƙara malam lafiya.
Zakara ya tono wukan yanka shi kenan, ko ba haka ba? Idan ka rubuta wa matanka saki kuma ka ƙulla sakin a cikin ranka, amma baka faɗa mata ba kuma baka bata ba, to babu wani sakin da ya auku dan ka faɗa a zuciyanka ko ka rubuta, ma dama baka bata ta gani ba. Amma idan ka bata ko ka ajiye a wani waje, ta zo ta tono ta ɗauko, to wannan saki sunansa sakau. An gane ko? Saboda kai ɗin kai ka rubuta, kuma kai ɗin kai ka nufi hakan a baya, ko ba haka ba? Saboda haka wasu daga cikin malamai dai sun ce wannan saki ne kamar dai sakin mashayin giya, ko wasu sun ce idan mashayin giya ya zo ya saki matan sai ya ce na sake ki, ta saku. To da ire-iren waɗannan. Saboda haka idan mutum ka san ka sake matanka, ka yi wani rubutu, to ka ɗauki wannan rubutun ka ƙona ko ka yaga. In kuma ba kana shirin dama ka sake ta a gaba ba ne, me dai kai ka zuwa ga ajiye takardar? Tunda ka riga ka fasa, kaga babu buƙatuwa zuwa ga ka ajiye takarda. Allah Ubangiji ya kiyaye mu.
Na'am.
Na'am.
Eh, ba tambaya ba ne, akwai Abubakar daga Filato ya ce yana malam ta'aziyya dangane da rasuwan da aka yi.
Malam Abubakar daga Filato.
Sai akwai Sayyadi daga Zamfara, shi kuma yana neman addu'a a wajen malam.
To Allah ya biya mana buƙata.
Amin.
Allah ya saka ma kowa da alkhairi.
Amin.
Ta'aziyoyi da yawa, to duk wanda suke mana ta'aziyya mun gode, mun gode. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya ji kan magabatanmu. Ita wanda Allah ya mata rasuwa, Khadija, Allah ya gafarta mata. Allah ya yi albarka ma 'ya'yanta. Allah ya ba wa mijinta haƙuri. Allah ya maye masa da saliha wanda da ta kula masa da 'ya'yansa. Allah Ubangiji ya kyautata ƙarshenmu. Duk masu damuwa Allah ya biya musu. Ɗan uwa da ya zo mana ziyara, Malam Mubarak, Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Mutane su gan shi, Malam Mubarak ne ya zo mana ziyara. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya biya mishi bukatan shi. Allah ya yarda da shi. Duk wanda suke so su zo, ba sai sun zo ba, Malam Mubarak ya ɗauke ma kowa. Allah ya saka da alkhairi. Albarkan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Maulana Sheikh Tahir Bauchi, Allah ya kara masa lafiya. Allah ya kiyaye mana shi. Allah ya kara masa lafiya. Allah ya kiyaye mana shi. Manzon Allah. Fatiha da الفاتح. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.